Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatul wadudu. Kashfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Lafiyan mu kalau. Akwai wanda suka tambayi waɗansu magunguna. Na gaya musu, ga kuma zan maimaita a nan. Saboda yanzu aiki na gabanmu ba wai yawan magana ba ne ba. Ya ce maganin kansa. Kansa kala kala ne. Akwai kansan da yana da ƙuraje. Akwai kansan da yake yanka jikin mutum. Kansa na ƙuraje ko wanda yake fitar da yanka yanka, maganin shi zan baka. Billahi lazi mai gida na ci miliyoyi da wannan ban san adadin shi ba kuma tik o tak kana yi fa yayi da yardan Allah. Ban ce ka da ni ba fa, ko kuma ka zo guna ko kuma ka ɗauke ni ina ma magana don ka zo ne. Ni ba na so ka zo, ba na son kuɗinka, yabonka ba na so, gidana ma kar Allah ya kawo ka. Sirrin da nake so in ba da, in kai niyya ka ɗauka, ka in ba ka yi niyya ba ka bar shi. Ladira, ladira. Ka gane? Jaririn akuya. Ka san ana yawanci ana samun busasshen jaririn akuya ko jaririn akuya ya mutu haka. Kan, amma kan ba kokon kan ba, a kasance akwai fata da gashi gashi kan kawai. Za ka nemi fetur ko wani abu ka ƙona. Mai gida, wannan sirri babba ne fa. Billahi na san wani a Jalingo yanzu cokali ɗaya naira 150,000. In ya cika maka cokali, babban cokali ɗaya. Saboda wannan kai basir kai, wannan maganin da yake yi in na ce zan gaya ma yanzu ba za ka yarda ba, amma ka gwada kai da kanka take ma za ka koma kana siyarwa kai ma, saboda abun mamaki ne. Saboda kaga akwai wasu magani sai ya kai awa 5, awa 6 zai yi aiki. Wannan kana yi fa za ka yi ikon Allah. Ko maciji ya sare mutum, kana sawa kawai za ka ji dafin ya fita da kanshi, dafin ne zai fita. Abun mamaki fa. In akwai tsafi a cikinka ko sihiri a cikinka, in ka sha minti 2 yaya za ka yi gudawa, za ka ga abun da ya faɗo a cikinka, kai ma za ka yi mamaki. Kan jaririn akuya. In an ƙona tokan, in an ƙona sai saka turmi a daka zai zama baƙin toka. Ba a ƙara komai a kai, yanda na gaya maka haka ne. Idan mutum yana da kansa, za ka nema kitsen kaza ne. Ka kwaɓa da kitsen kaza sai a shafa ma gunda kansan yake so ya kuraje ko yake so ya yanka. Idan tsofon targaɗe ko karaya yana tashi, ka nema kalanzir. Ka kwaɓa shi da kalanzir sai ka shafa tsofon karayan ko kuma wajen kurajen, ka zauna minti 30 ka ga ikon Allah. Mai gida, ni zan gaya maka sirri, ka gane? Wanda kai da kanka za ka yi mamaki. Mai gida, ni ne Muhammad fa. Ba baƙin ciki ko hassada ko ƙyashi a gona. La. Allah bai samu wannan a zuciya na ba tukuna. Ka gane? Mu je zuwa. Akwai na kafin aure na mace. In kina son mijinki ba kiya son fita. Akwai. Kaga kuma akwai wanda suna neman fita. Ba da su nake ba. Wayansu ba su son zama kwata-kwata. Sai dai su ringa yawo ana ce musu babban matan manya, matan manya suna yawo. Wanda suke kaɗa miki jita da kalangu. Daga baya su za su koma su zage ki. Ya wannan ai tsofon karuwa ne. Su kuma suka kaɗa ma kalangu ka fita ka. Amma duk ranar da ta ɓaci za su ce wannan tsofon karuwa ne, ko ka aure ta ba za ta zauna. Ina tsoron ɗan adam. Ina tsoron mutum. Ina tsoron Allah. Ina tsoron ɗan adam. Saboda me yasa? Wallahi wayansu mutane sun fi shaiɗan ma ɓarna. Kawai dai wanda baka da bakin iyaye. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, kana da jajircewa kan abunka, duk makircin da aka shirya ma Allah ne zai kare ka. Wallahu. Akwai foton da nake so in ba da. Allah bai so ƙarni ya faɗa sau biyu. Ko ɗan jahannama ba za ka iya kayan kalman sau biyu ba. In har Allah ya halicce ka ɗan jahannama ne ba, wallahi ba za ka iya ba. Wannan ma kun fayakun wannan yana da sauri muntakim ne. Ka miyar da kan mutum a ƙasa, ka miyar da ƙafan a sama. Haka yake. Ko kuma yana cikin inuwa yana aikin shi, yana da matsayi babba, ka cire shi, kurtu ya zauna gun shi, a miyar da shi kaman kashi. Sirrin ne yake yi mai gida.
Wanda kuke so ku kashe, ku kafe aurenku iyayen mata, abu mai sauƙi. Kaza na mace, ƙafanta na hagu wanda take sharan ƙasa tana ba 'ya'yan, ba tafin ƙafan ba, tafin ƙafan za a yanka. Na sama nan kusa da cinya shi ma za a yanka. Ba ya rage ƙashi gungurungun ba, amma kar a bar ƙashin ya ɓule. Zani wanda kika sa jikinki har ya yage, ba ki son sawa. To a jikin wannan zani ne za ki yaga da yawa kaɗan, sai ki rufe ƙashin. Ki rufe, ki nannaɗe wa ƙashin, ki tabbatar ƙashin duk ya nannaɗu ya ƙare. Ba ya nannaɗu ya ƙare ba, sai ki tona rami, zurfin sai kai. Sai ki riƙe wannan ƙashin da kika wannan nashi ɗin. Sai ki kira sunan mijin da ba kya so ya sake sakin ki, saboda kina son zama. Wanda ba ta son zama, ai ba za ta yi amfani da shi ba. Wanda suke son zama da ku nake. Ko kuma wanda kuna gida dai an kasa samun shiri. Kishiya na ne ta yi min kaza, maman kishiya na ne ta yi kaza. Wannan duka shirme ne fa. Ƙaddaran Allah, abin da Allah ya ƙaddara. Ba kishiya ba, ba maman kishiya ba, ba wanda zai iya canjawa. Sai shi Ubangiji ne in ya yi niyya zai canja. Ka gane? To, kin kira sunan miji sau bakwai, ki kira sunanki sau bakwai. Ba kin tona ramin ba, sai ki ɗauki ƙashin da kika mulmule wannan tsumman tsofon zaninki. Sai ki ce wa Allah, gawa idan an nannaɗe mai likkafani, an kwantar da shi a rami bai dawowa. Ni wacce kaza gashi nan, na sa wa wannan ƙashin kaza na mace likkafaninta. Zancen mutuwan aure na kar ya sake dawowa. Ki tofa hajiya ki binne. Mutuwa ne zai raba ku da shi. Ko da kin tsaya gaban shi ki zagi uwar shi da uban shi, in kai ɗan halak ne ka sake ni. Zai yi burgan iska, zai shiga, zai nemo takarda da boro, in ya dawo zai ce ya fasa. Ba zai iya ba. Ba kishiya ba, ba miji ba, ba kowa ba. Haka zalika mallaka ni mai ƙarshe. Ta ɓangaren mallakan shi ba zan gaya ba. Don wayansu yanzu idan ka ba su abu, idan sun ga yayi saiti, yayi normal, sun fara cin zarafin mijinki. Duk dukiyarsu za su yi wasa da shi. Komai nashi ba zai ba. In yana bakin aiki ma za su jawo ma kore shi daga aiki. A kar ka je yanzu, ka jira anjima. A ni dai kana kuma, a ni dai ina son ganin ka, ka dawo. Haka haka ita shi kuma duk abin da ka ce mai shi zai yi da gudu saboda kin mallake shi. Shi yasa na gun mallakan ban son bayar. Amma na gun kafe aurenki, na ga saboda aure, duk wanda ya gyara aure yana da lada. Wannan na gyaran aure ne. Mai gida, ka tambaye da busasshen kunama. Mai gida, busasshen kunama ya fi poison. Haka zalika ya fi jan zeba mustajab. Ka yi aiki da shi ya yi yanzu. Kunama busasshe, ka yi aiki da shi ya yi yanzu. Da yardan Allah. Sai dai ban so in ba da shi wani ya mugunta da shi. Duk abin da nake bayarwa don Allah nake bayarwa. Da ƙaunan Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dalili kenan. Ko ka zage ni, ko ka ƙasƙantar da ni, ko ka gaya min magana mai ɗaci kai, ko ma me ka ga dama ka faɗa. Ni na riga na ce Allah, hasbunallah wa ni'mal wakil. Allahu wahidun ahadun fardun samad. Duk abin da ka ga dama ka faɗa, oho, in ka gaji za ka bari. Eh, in ka gaji ba, za ka bari. Allah ya sa mu dace. Namiji, matan da kake so ka aura, ka yi mata lailayan duniyan nan. Da farko ta yarda, daga baya ta ƙi. Ko kuma daga farko an baka, daga baya wani mai kuɗi ya fito sai iyayen su ringa canja maka fuska don baka da shi. Ke kuma kana so ka aure ta tunda kun yi alkawari. Bari in baka magani matashi, wanda mai kuɗi bai isa ya ƙwace ma mata. Sai dai in baka son matan zai iya ƙwacewa, amma in kana son matan ba za a ƙwace. Matan da baka so, ina ruwanka an ƙwace ko ba ƙwace ba, ai babu ruwanka, baka damu ba ai. Amma wanda kake so, ƙwacewanta ko da kai ina ba zai ji ba ma ai. Ba zai ji ba.